A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Kamar yadda muke wannan darasin namu na littafin Duniyar Solar 2 Advance kenan. Mun yi darussa ɗaya, biyu, uku har zuwa takwas. Jiya za mu yi darasi na tara kuma, wato akwai kwamfuta da nake amfani da shi, yara suna training da shi suka ɓata. To gaskiya kuma ba ni da lokacin da zan tsaya in buɗe in ga cewa me ke damunsa. Don haka na bar shi insha Allah zuwa Lahadi, ganin cewa ni ma ina exam, in na gama exam sannan tukun zan ga matsalansa. To yau na ce a gurguje bari insha Allah in yi karatun nan ko da ta hanyar waya ne, in ɗan gabatar da darasi ko da ɗaya ne. Domin na ji wasu ma suka ce in ana sa hutu ma tsakanin karatun ma za a fi riƙewa. Eh, duk ba matsala in aka yi, to in ba a yi ba, domin shi bidiyo da za a je a ajiye a kan Telegram, ka ga duk lokacin da ka ga dama za ka je ka bibiye sa, ba dole ne in muka ɗaura ɗin sai ka gani ba. Yauwa. Sannan kuma yanzu ina so idan na gama da wannan ɓangare na abin da ya shafi solar nan, za mu sake waiwaya mu kalli 'yan electronics tsantsa haka ma ko da ko 'yan kwamfuta su ma mu ga yadda za a yi kafin mu zo mu fara theory in muka samu inverter. To a gurguje yau darasi na tara inda za mu tashi shine menene kayan aikin solar, ma'ana solar tools. Da muka gama wancan sai muka ce ga cikakken bayanai game da kayan aikin solar, solar tools kenan, da ake buƙata domin girkawa, ma'ana lokacin da za ka yi installing ko dubawa lokacin da za ka je ka duba matsalan solar, ko kulawa da tsarin a hasken rana, solar system. Duk lokacin da ya shafi ka je ka yi wani aikin solar, to kana buƙatan wayannan kayayyakin, musamman na gida ko kasuwanci. Ma'ana aka kira ka ka je ka duba mana me ya samu matsala, to ka tabbatar kana da kayan aikin nan, kana so ka je ka yi aikinka da nasara kuma a kalli darajar aikinka. Na farko akwai kayan aikin solar a wanda ake kiransa hand tools, kayan hannu kenan da za ka riƙe a hannu ka tafi da su. Su sun goyi suna ɗauke da wayannan abubuwan. Na farko a gefen nan muka ce kayan aiki, gefen nan ko muka ce aikinsa a aikin solar. Screwdriver, ka tabbatar kana da screwdriver, abin da Bature Bahaushe ke cewa screwdriver. To screwdriver ɗin nan ya zama kana da set screwdriver, ko kuma in ba ka da set ɗin nan ya zama dai kana da screwdriver da ake cewa Phillips ko kuma flat. Ma'ana aƙalla star da ake faɗa mai kai biyu. In ka cire nan wajen star, in ka cire nan wajen flat, to mafi ƙaranci. Hakan kuma ya zama kana da babba da ƙarami, domin wataran za ka je ka buɗe jikin wani, misali a ce wani screw ƙarami a jikin inverter ko kuma charge controller, ko za ka sa wani cable, to kana buƙatan Phillips. Phillips shine irin screwdriver mai kan star ko kamar plus. To in baka samu kuma daidai ba, shi ɗin number number ne. In ba ka da da yawa gaskiya za ka je ka sa wani ka ɓata screw, ka mummurɗa ka ɓata ramin sai ya ta yadda abu sabo za ka ga kuma in za a zo a yi amfani da shi ya samu matsala. Don haka ya zama kana da set. Menene aikinsa? Dafewa ko kuma saki sikurori a cikin inverter. Wato lokacin da za ka kama abin nan screw ko kuma mene screw, wannan ɗan noti muna kiransa noti ko, amma ba noti ba ne, screw. To wannan screw ɗin da kake ko ka kama shi ka ɗaure shi ko ka kunce shi, dole kana buƙatan Phillips ko kuma flat screwdriver. A jikin inverter ne, charge controller ne, ko a jikin panel, akwai irin panel ɗin da kana so ka buɗe wannan box na bayan ka kalli diode ɗin nan me ya same shi, me matsalan. To kaga dole sai kana da flat. Akwai wanda in ka ja haka zai buɗe, akwai wanda dole sai kana da screwdriver. Abu na gaba ya zama kana da spanner ko kuma wrench set. Spanner ɗin ya zama shi ma set, kamar kana da number 8, number 10, number 13, to wayannan ya zama kana da set. In aka ce spanner ko wrench, duk wannan nau'i ne na spanner ɗin ake nufi, wanda za ka kame abu da shi shi ma, ko ka kunce bolt da noti da shi a kan stand ko rack. Irin stand ɗin da ake ɗaura panel a kai ɗin, wataran kana buƙata dole sai an ɗaure da bolt da nut sannan za a ɗaura panel ɗin a kai. To idan ba ka da spanner kana cewa da Allah nemo min spanner, ba 10 ne, ba 8 ne, ya zama kai a matsayinka na ma'aikaci kana da akwatin da kake da wannan spanner da kake amfani da su. Abu na gaba ya zama kana da plier. Plier ɗin akwai side cutter, akwai long nose. Irin spanner da plier da yake yanke abu ko da an samu matsalan wuta ko wani abu. Sai muka ce me aikinsa? Yankan waya da taimaka wajen haɗa connector.
Lokacin da kake so ka yanka wani waya, ko gobara zai tashi, ko akwai matsala, ko ka haɗa wrong, in kana da cutter ket za ka yanke ba tare da ya ja ka ba, ba tare da an yi ɓarna ba. Saɓanin babu cutter za ka sha wahala ko kuma kaya zai lalace. Haka lokacin da kake so ka rage cable ko wani abu, in kana da cutter kat za ka yanke kawai. To in kana da irin long nose, irin da ka ga shi ma plier ne amma mai dogon baki haka, wanda za ka riƙe wani abu siriri ko ka murɗa ko ka yi kaza, ya zama irin wannan nau'i na wato plier kana da shi mai dogon hanci, mai yankawa, mai kamawa, su ma ya zama kana da set nasu. Abu na gaba, ya zama kana da cable stripper. Cable stripper shine datse murfin waya, wato insulation kenan, kafin haɗa su. Lokacin da kake so ka haɗa waya guda biyu, to za ka ga waya ɗin yana da murfi, yana da fata. Wannan insulation ɗin wani za ka ga ka sa baki kana ja, ko ka kawo ka ce a nemo mun reza, a nemo mun wuƙa, a yi kaza. Kawai in kana da cable stripper za ka gan shi kamar plier, shi ma in ka sa ka ja kawai shi zai ɓare maka wannan bakin. To ya zama a matsayinka na mai girka sola kana da wannan. Abu na gaba, ya zama kana da multimeter. Me aikin multimeter? Auna wuta, voltage, ka ƙarfi ko kuma current, juriya, resistance, duk ana so ka auna. Lokacin da za ka zo ka girka sola, misali wannan panel ɗin voltage sai aka ce maka ko kuma babu ma name plate a jikinsa, wannan ɗan abin da ake liƙawa. Kai baka san 24 ne, 36 ne, 12 ne, baka sani ba. To in kana da multimeter ba matsala, kawai sai ka auna. Wataran kuma za ka samu panel ɗin ma ya samu matsala, baya iya cire voltage da ake so, baka sani ba, sai ka zo musamman a lokacin da kake haɗa babban system kamar a hybrid. To da yake ana haɗa yawanci in series ne, sai ka je ka saka panel mara kyau a cikin masu kyau, sai ya ɓata lissafin aiki gaba ɗaya. Don haka ka ɗauki kowane panel alahida shi kaɗai, ka cire shi, ka auna voltage nasa, ka duba shin yayi, eh, ka auna short circuit current nasa, eh akwai daidai ne, eh, sannan ka sa cikin 'yan uwansa don kar a zo a samu matsala. To wannan ba zai yi ba sai da multimeter. Abu na gaba, ya zama kana da crimping tool. Menene crimping tool? Aikinsa shine latsa ko ɗaure terminal da connector akan waya. Lokacin da ka zo kana haɗa waya, akwai irin terminal ɗin da ake sawa na waya. Za ka ga misali a connector wannan kana so ka haɗa kan batir, ko kana so ka haɗa MC4, ko kana so ka haɗa wani connector dai a jikin wani abu, za ka ga akwai connector da ake sayarwa. To kana buƙatan crimping tool, wani abin da ake ce masa crimper. Za ka ga ka danne abin nan kan connector ɗin, za ka ga ya haɗu. Sabanin wanda bai da shi, zai je nemo guduma ya buga, ba zai daidai ba, ya kama wani abu ya datsa. Ya zama aikin ka ɗin akwai tsari, musamman ka je babban waje ka nuna kana da aji, kana da capacity. Kar ka je kana buge-buge da danne-danne har a rena ka. Amma ana kallon kayan aikin ka tsaf-tsaf, an san cewa to kai nan injiniya ne na gaske, ko da kuwa ba ka da shaidan engineering ɗin. Abu na gaba, akwai abin da muke ce masa number 2 ko 2 point electrical testing tool. Ya zama kana da kayan testing na electrical, na'ura na lantarki kenan. Na farko digital multimeter, kamar yadda mun faɗa ma a sama, ya zama kana da multimeter don auna wutan DC da AC, voltage da current da resistance, duk ya zama kana aunawa. Na biyu, ya zama kana da clamp meter. Me aikin clamp meter? Auna current ba tare da yanka waya ba, yana kama da hannu. Ma'ana idan za ka yi amfani da multimeter ka auna current, sai ka yanka waya tukun za ka sa shi in series. To kaga ka je kana yanke yanken wayan mutane ko ka ɓata, bai da amfani. Ya zama kana da clamp meter. Duk da clamp meter na DC gaskiya yana da tsada, amma ka jure, ka daure ka saya ko da irin 'yan 50,000 ɗin nan. Yanzu misali za ka ga ina da clamp meter na 100,000 da wani abu. Kaga duk da ban ɗauki aikin sola kayan hankin cin abinci ba. To me yasa? Saboda wataran aikinsa zai zo. Ba mamaki zan yi watanni ban yi aiki da shi ba, amma dai zai zo. Saboda haka ya zama kana da clamp meter wanda ba sai ka yanka wayan mutane ba, za ka auna current ɗin. Kaga current ɗin nawa yake zuwa kan batir. Shin yana zuwa yadda ya dace ko baya zuwa? Dole sai da clamp meter. Abu na gaba, ya zama kana da batir tester. Na'urar nan da ake iya auna external resistance na batir da kuma voltage nasa da kuma ƙarfinsa, life cycle na batir, musamman irin batir masu nauyin nan, lead acid. To aikinsa shine auna ƙarfin charge da lafiyar batir, especially lead acid. Musamman lead acid kana buƙatan, za ka ga akwai irin na gargajiya na da wanda masu gyara batir ɗin mota ko masu sayar da batir ɗin mota suna da amfani, ko shi ya zama ka samu kana iya ganin current ɗin, ko kuma ya zama irin na digital na zamani wanda zai nuna ma voltage da internal resistance da life cycle na batir ɗin duk zai nuna maka, da ƙarfin tayarwa na batir ɗin duk zai nuna maka. To irin wannan ya zama a matsayinka na mai girka sola ɗan zamani ya zama kana da wannan. Abu na gaba, insulation tester wanda ake kiransa megger. Me aikin wannan ɗin? Dubawa Ko duba ko wayoyi sun tsufa ko sun karye daga ciki ko suna barin wuta. Ma'ana an samu wani fault a cikin waya ko kuma matsala na leakage. To in kana da abun nan a Megger insulation tester, za ka iya sa shi a cikin waya ɗin, sai zai iya nuna maka cewa wannan a wayan nan lafiya, yana leaking ko baya leaking, yana da kyau ko bai da kyau. Wannan dai duk da ba su manyan aiki ne suke amfani da shi, ya zama dai kai ma kana da shi. Wato ohms ɗin wannan abun nan ɗin yake na waya yake auna ma ohms kuma mai yawa. Abu na gaba, solar irradiance meter, wato auna ƙarfin hasken rana da panel ke samu. Akwai lokacin da wani wajen shin wannan ranan dama shi solar kamar yadda muka faɗa baya bada cikakken abin da aka rubuta a jiki sai lokacin da ya samu cikakken rana da ake kiransa da STC. Wato abun nan ɗin da ake auna, wato wani tsari na auna solar da yanayin aikinsa da kamfani take. To ya zama in kana da wannan na'uran za ka iya kallon hasken ranan nan a nan yana da kyau, ya kai abin da ake so, zai iya bada abin da ake so ko ba zai bayar ba. Wannan ma dai manyan masu haɗa solar ne suke amfani da shi, amma kana da dama ya zama ka mallake sa. Abu na gaba ya zama abin nan insulation tools, ma'ana na girkawa, kayan aiki ta ɓangaren girkawa. Su ne ya zama kana da me, ya zama kaman kana drilling machine. Menene drilling machine? Wato aikinsa irin wannan machine ko kuma abin fuda jikin bango da fuda ɗaura noti da sauransu. Me aikinsa? Haƙa bango ko ƙarfe ɗan ɗaura bracket ko da panel. Lokacin da kana so ka sa bracket ko ka sa panel ko kuma a jiki inverter irin kana so ka sa a jikin bango ko a me yake suna abin nan controller da sauransu. To in ya zamana jikin bangon yana da ƙarfi, ka je ka nemo guduma kana buga ƙusa kana shan wahala ka ɓantare wani abu ka ji ciwo, kawai ya zama kana da drilling machine fu ka ɓula shi. In na ɗaure yana wu wu shikenan ka ɗaure, sai ka ga aikinka yana da tsafta. To koyaushe ya zama kana da drilling machine. Wayannan duka Allah ya taimaka mana mun mallake su, kai iya ƙoƙarinka ɗan kuɗin da kake samu ɗin ka mallake su. Abu na gaba ya zama kana da measuring tape. Me aikin measuring tape? Auna tazara da girma don daidaiton girkawa. Tape ɗin da za ka sa ka ce mita nawa ake buƙata, inci nawa ake buƙata, nan da nan me zai ɗauka. An fi so komai tun da fari ka auna kafin ka zo ka yi sa don kar a samu matsala. Abu na gaba ya zama kana da spirit level. Spirit level shine irin abin da masu gini magina suke amfani da shi. Za ka ga an ɗaura block sai a ɗauka a sa akwai wani ruwa a ciki da wani ɗan kumfa. In block ɗin ya tsaya center sai ka ga kumfan ya zo center, sai su sa a nan su duba nan su duba nan, yana komai sai ya nuna ma center sannan za ka ga za su wuce. To irin wannan ɗin kai ma ka zama kana da shi. Me aikinsa? Aikin solar tabbatar da panel ya zauna daidai ba lanƙwasa ko ba tare da wani lanƙwaso ba. Panel ɗin ya zauna daidai gaba ɗayansu, in biyar ne in shida ne ba su lanƙwashe ba, ka sa ka duba dukkansu ɗaya waje ɗaya suke kallo. To akwai amfani don ba a so wani panel ya karkata, wani baya samun rana mai kyau, wani wajensa yayi makaifa, to za ka ga system ɗin solar ka zai samu matsala. Musamman in series ne ka kiyaye. Musamman lokacin da kake girka solar in series. To idan an samu irin wannan matsalan, wato efficiency na solar yana lalacewa. Don haka ya zama kana da wannan abun da ba wani tsada ne da shi ba. Za ka iya zuwa ka siye sa a wajen masu aikin gine-gine da sauransu. Sannan abu na gaba ya zama kana da marker ko chalk. Kana yawo da marker ka irin permanent marker ɗin nan ko chalk naka a cikin leda an baka da daman marker kam nawa yake, 200 ne ko 300. Me aikinsa? Alamar wuraren girka panel da drilling. Lokacin da za ka ce panel ɗin zai ɗauki nan zuwa nan akan kwano ko akan jikin gini nan zuwa nan. Idan kana so ka fuda waje sai ka yi alama da marker sai ka sa marking ko kuma ka kawo chalk ka zana wajen ta yadda kar ka je ka fuda wani waje, kar ka je ka sa notin ka wani wajen da bai dace ba. To ya zama kana da irin wannan marker ko chalk. Abu na gaba, solar panel mounting kit. Ya zama kana da wani kit ɗan akwati wanda yake tattare da kayan solar, aikin solar da yawa. Taron kayan da ake haɗawa don goya a solar panel a rufi ko ƙasa. Za ka gan ka buɗe wannan jakan duka wayannan kayan aikin da ake faɗa, misali za ka ga kana da su a cikin kit naka. Yawancin a kamar a online ne ana sayar da kit, za ka gani abubuwa da yawa sai dai tsadansa. Duk abin da ake buƙata sai ka ga wani abin da ma ba za ka yi aiki da shi ba har ka gama rayuwanka sai ka ga an sa maka. To in kana da hali ya zama kana da irin wannan kit ɗin na Gina abin nan, zaka ga akwai guduma a ciki, akwai plier a ciki, akwai chisel a ciki, akwai tape a ciki, akwai kaza, abubuwa da yawa za a haɗa ma a waje ɗaya. Abu na gaba na fudu, connector da kuma cable tools. Ya zama kana da shi. Na farko kamar MC4 connector. Me aikin MC4 connector? Musamman don haɗa panel zuwa charge controller da sauran kayan lantarki. Mu a yadda yanzu muke na gargajiya, za ka ga mun ɗauko panel guda biyu muna so mu haɗa connector da baturensa ya sa ya dawo, sai ga da yake ba mu da MC4, sai mu kama wannan mu yanke mu jefar, mu kama wannan mu datse mu cire. Wannan kuskure ne. Saboda bature ya sa wannan MC4, wannan connector da kuke gani na jikin panel, saboda karewa daga ruwa, ƙura, rana, abubuwa da yawa. Duk lokacin da ka zo ka musamman wayan da yake jikin panel yawanci na aluminium ne, ba waya ne haka ingantacce ba. In ka zo ka yanke ka zo ka haɗa lokacin damuna, ruwa zai zo in ya taɓa sai ya zo ya lalace wajen, sai ka ga ya irin wannan kashin dalma ɗin nan, sai ka ga panel ras ya kai 10 amma wutan da suke sokarwa bai wuce na panel biyu ba, sai ka ga me shi yana ta shan wahala. To duk ana samun kuskuren nan idan ruwa yana shiga wani waje a cikin wayoyin. Wataran ma za ka gan ka zo ka taɓa wajen ya zama toka kawai, sai ka ga waya ya fita. Don haka wannan connector yana da amfani sosai idan har kai mai haɗa sola da gaske ne, kar ka yanke na mutanen. Ya zama kuma akwai spare a wajenka kamar yadda masu haɗa a dish suke yi. Za ka ga akwai irin wannan connector ɗin nan a wajensu, in za su zo su haɗa ma wannan a cikin jakansu ma akwai. To ya zama kai ma kana da shi. Dama ba wai na kyauta ba ne, za ka sayar ko kuma cinikin da kuke a cikin wannan za ka sa kuɗin connector ka a ciki. Don haka ya zama kana da MC4 connector musamman don haɗa panel zuwa charge controller da sauran kayan lantarki. Abu na gaba, ya zama kana da solar cable, PB wire kenan. Ana kiransa PB wire. Ba kowane cable ne ake amfani da shi a jikin solar ba. Ana buƙatan cable flexible wanda ake kiransa PV, wato photovoltaic wire kenan. An yi sa dama don solar. Yana da kariya, resistance daban ne, yana cire current mai kyau. Yawancinsa kuma za ka ga na copper wire ne, duk da yana da tsada. To ya zama misali wataran kana da ɗan bai wuce ɗan mita 2, 3 a cikin jakanka. Wataran kana girka solar a wani waje sai aka samu matsala, waya ya gaza ko kuma jikin inverter da controller ko wani abu ya gaza, sai ka ce to kawo kuɗin waya. Akwai a wajenka, sai ka cire ka sayar musu, sai ka bayar. Ba mamaki za ka sa riban ka ma a kai, sai ka sayar. Gobe kuma ka je ka sayi ɗan mita uku, biyar kana yawo da shi. To ya zama kana da waya a tare da kai. Wayan kuma kar ya zama kowane irin waya, flexible wanda ake kiransa PB wire. Shine igiyoyi masu ɗaukar wutan DC daga panel zuwa inverter. Abu na gaba, ya zama kana da heat shrink tube and gun. Akwai abin da ake cewa a heat shrink, wani ɗan roba in ka haɗa waya guda biyu, saboda ba a son hatsari, sai ka ɗauko wannan tube ɗin sai ka sa. Ya zama kana da gun naka da yake cire zafi. Za ka ga wani abu kamar soldering iron, kamar bindiga, amma shi aikinsa in ka kunna zai cire zafi. Akwai na DC, akwai na AC. Sai ka fura wannan wajen, sai ka ga ya lanƙwasa wannan roban ko wannan tiyon ya riƙe jikin waya ɗin dan kar ya touching, kar ya haɗu da kwano, kar ya haɗu da rufi, kar ya lalace, kar ya yi kaza. Sai ka sa, sai ka ga wajen kuma ya nuna alama mai kyau. To ya zama kana da wannan gun ɗin, ya zama kana da wannan tubes ɗin kana yawo da shi. Me amfaninsa? Don ɓoye haɗin igiyoyi da hana ruwa, hayaƙi shiga. Kar wani ruwa ko hayaƙi ko danshi ko wani abu ya zo ya shiga wajen, shine amfaninsa. Abu na gaba, ya zama kana da cable ties. Me ma'anan cable ties? Dan wannan abin da ake zuƙe cable, in cable ya kai biyar, shida, sai ka haɗa su ka ɗaure su, ko kuma kana so ka ɗaure cable ɗin a jikin wani katako ko a jikin wani itace, to ba sai ka zo ko jan waya ka tsinka ka ɗauko igiyan buhu kana ɗaure. A'a, kawai akwai cable tie. In ka sa ka zuƙe shi kawai ka yanke, shi kenan ba zai fita ba. Dama in ya shiga shi baya fita. To irin wannan cable tie ɗin zaka ga akwai ledansa, yanayin girma girma da kake so. Zaka ga akwai mai 100, akwai mai 500, mai 1000, ko kuma wani za a sa kala daban daban, girma girma. To ya zama ka siye su akwai a cikin jakanka. Aikinsa shine ɗaure igiyoyi cikin sauri. To wannan kayan aikin ya zama duka kana da su. A gaba muka ce shawarwari. Kullum ka duba kayan aiki, kayan aikinka kafin amfani, ka tabbatar ba su da lahani. Kar ka je ka ɗauki kayan aiki mai lahani ka je kuma ka je kana shan wahala, ko ka ɓata kayan mutane ko ka ɓata lokacinka. Muka ce a koyaushe a karanta takardun kayan sola kafin girkawa, ma'ana installation manual. In aka kawo yanzu, musamman zamani yanzu, kayan wuta kala kala, hybrid inverter kala kala, intelligent inverter, MPPT kala kala, batir irin na lithium wanda suke zaka ga suna da intelligent batir. To kar ka fara amfani da shi sai ka ɗauko manual.
Eh, shi yasa Bature zaka ga kwata-kwata baya aiki sai da manual. Daga ka fara karkace hab dama na iya, a'a, wata ran za a batar da kai, wata ran za a samu kuskure, wallahi zaka sa mutane asara, wata ran kai wasa zaka ci prison kai ma in baka haɗu da mai haƙuri ba. Ka ɗauko manual nashi ko ka ɗauko kwalin ka duba yaya ake haɗa wannan abin, me aka ce, wani irin ƙarin bayani aka samu. Wancan ina amfani da irin wannan na 2024, yanzu muna 2025, wani irin ci gaba aka samu, me aka yi, menene wato feature da yake jikin wannan wanda babu a wancan, menene wato abubuwa dai da yawa da ya kamata ka duba a jikin wannan manual ɗin kafin ka haɗa. Abu na gaba, kada a yi aikin sola ba tare da kayan kariya ba, ma'ana PPE da muka faɗa. Kar ka yadda ka zo ka yi saboda lafiyanka da lafiyan kayan aikinka. To za mu tsaya a nan insha Allah, a darasi na gaba na 10 sai mu tashi a wannan saffa na feji na 29 kenan. Wassalamu alaikum.